Barka da zuwa sashen labaran duniya daga nan tashar AMD TV Hausa a cikin shirin kai tsaye daga labaran arewacin Najeriya da ma kudanci baki ɗaya. Sai dai kuma yau labarin nan bayan ɗauko muku ɗan ba mai kyau, haka zalika kuma har da kacici kacici a cikinsa. To kada dai kuma ta ku danna subscribe, kana kuma ku latsa ƙararrawa. Wani gado ne aka yi shi, ga dukkan alamu gado ne na bulo da bulo, kuma ga dukkan alamu wanda ya ƙera wannan gado ya yi shi ne cikin shauƙi da kuma soyayya ga abar sansa wanda zai kawo tattare a cikin wannan ɗakin. Sai da kuma abin tambayar a nan shine, to shin shi wannan gadon idan ka gaji da kwanciya a nan ɓangaren hagu, ya za ka yi kamai da shi dama? Wannan ita ce tambayar da muke da ita a gare ku. Gashi dai kuna gani gado ne na bulo da bulo, haka zalika kuma an mai filasta da siminti, ya ƙawatu sosai matuƙa. Amma kuma dai abin tambayar a nan shine, idan ka gaji da kwanciya a ɓarin hagu, ya za ka yi ka juya shi ya dawo ɓangaren dama? Ko kuma dai wace kusurwa za ka iya mai da shi tsakanin kudu da arewa, gabas da kuma yamma? Kada ku manta, a lokacin da muke baku labari akwai lokacin da Paul Buche da ce dukiya tana fito da mutum a san halinsa na gaskiya. Ya ƙara da cewa a taƙaice tana ƙara bayyana mutum a ƙara sanin halayyarsa da yadda yake. Sannan ya ce idan ya kasance kana da wani buri a rayuwa, ba kawai fatan ka samu kuɗi ka hole ba ko ka ji daɗi kawai ba, to dukiya za ta baka 'yancin cimma burin nan naka. Hakan ya sa a lokacin da muka muku labarin arziki rigar ƙaya, muka gaya muku yadda aka tattauna da wasu mutane. To wannan yana da nufi da cewar shin rashin wadatar siyan gadon ne ko kuma dai abu na musamman ne wa masoyiyarsa? Wannan ma dai tambaya ce a gare ku. Wannan ba za a ce mishi rashin wadata ba, sai dai a ce sabon samfurin rayuwar duniya, domin kuwa kowane rayuwa da kowane tsari da sabon salon shi yake zuwa. Don haka ku gaya mana, idan ka gaji da kwanciya a ɓarin hannunka na hagu ko kuma a ɓangarenka na gabas ko kuma na yamma, ya za ka yi ka juya wannan gado ya koma ɓangaren kudu ko kuma arewa? Wannan ita ce tambaya a gare ku. Ku rubuta mana shari, kana kuma ku danna ƙararrawa. Haka zalika kuma dai ga wanda ba su yi subscribing ba, su danna subscribe, kana kuma su latsa ƙararrawa, saboda ta haka ne za su dinga samun labaranmu da zarar mun ɗora a nan tashar mu ta AMD TV Hausa.